Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na ranar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali da kuma wato ƙasar Rasha. Da kuma batu akan irin abubuwan da ke faruwa a wato gwamnatin wato Trump a wannan lokaci. Amma za mu faro daga Najeriya akan irin abubuwan da ke faruwa akan kuma wato gagarumar nasara wadda yanzu haka hukumar NAFDAC ta ɗauka da kuma wato hukunta wato wasu mutane. Wanda yanzu haka wato hukumar NAFDAC a Najeriya ta rufe wato shagungunan magani kimanin 15,000 a Najeriya baki ɗaya da kuma kama mutane kimanin mutane 40 wanda yanzu haka za a gurfanar da su a gaban kotu. Wanda babu shakka wannan hukumar NAFDAC ta yi wannan aiki ne ba don komai ba sai illa wato rufe waɗannan shaguna wanda ake saida magunguna wanda suka expire da kuma wasu kayayyaki wanda su kansu sun lalace, amma kuma ana saida su a kafatanin ƙasar ta Najeriya. Wanda babu shakka hukumar NAFDAC ɗin ta tabbatar da cewa irin waɗannan kayayyaki da ake siyarwa suna daga cikin abubuwan da suke ƙara wato sa mutane a cikin wato rashin lafiya da kuma wato rashin kuzari, domin babu shakka duk irin cututtukan nan da suke ƙara ɓullowa a cikin wato ƙasar Najeriya yana daga ta'annadi da irin wannan abubuwa da ake amfani da su da kuma wato ƙarin cuta na wato mutum ba shi da lafiya amma kuma ya je ya sha wato maganin da shi kanshi maganin ya lalace, ba zai taɓa masa amfani ba, sai dai illa ya ƙara masa wata cutar. Wanda babu shakka ka san cewa wannan yana daga cikin wato algus na wato wasu 'yan kasuwa wanda idan abu ya lalace ba sa iya haƙura wato su ga sun faɗi a kansa, dole sai sun ci riba, ba su damu da wato rashin lafiya ko cutar da wani zai yi ba. Wanda duk a Najeriya, mai sauraro, sai ka biyo mu domin ka ji wato batu akan dakatarwar da jam'iyyar wato NNPP ta yi wa wasu wato 'yan majalisun wato jam'iyyar, wanda kuma hakan ya jawo cece-kuce a kafatanin wato jihar ta Kano, wanda wasu na ganin cewa hakan daidai ne, wasu kuwa na ganin cewa shin menene laifin da waɗannan mutane guda huɗu suka aiwatar da wato jam'iyyar ta dakatar da su? Wanda mai sauraro, sai ka biyo mu a cikin wannan labarai namu domin ka ji wato irin abubuwan da ke faruwa. Wanda ka san cewa ba wai iya jam'iyyar NNPP ce take faruwa da wato matsalar cikin gida ba, haka wato jam'iyyar APC ke fama da wato rikicin jam'iyya na wato cikin gida tsakanin wato membobin cikin wannan jam'iyya. Haka wato ita ma jam'iyyar PDP ke fama da irin wannan rikici na cikin gida. Masu sauraro dai, sai ka gyara zama domin ka ji irin abubuwan da muke tafe da shi a cikin labaran namu. Amma dai idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Masu sauraro, idan muka leƙa Jamhuriyar Nijar, kawo har yanzu gwamnatin soja a Nijar ɗin na ci gaba da wato abubuwa na alkhairi game da wato talakawan ƙasar. Duk da wato wasu magoya bayan hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum na ci gaba da sukar wato gwamnatin sojin Nijar ɗin, duk da kuma wato gwamnatin sojin Nijar a kodayaushe tana ƙara samun goyon baya game da wato 'yan ƙasar, wanda a wannan lokaci ma idan baka manta ba 'yan ƙasar sun roƙi wato gwamnatin soji da ta yi wato mulkin wato shekaru 5 a ƙasar ta Nijar na wato riƙon ƙwarya. Wanda kuma hakan ba komai ne ya jawo wato 'yan ƙasar suke fatan wato gwamnatin soji ta yi wannan shekaru tana mulki ba, sai illa wato irin ci gaba da aka samu tun zuwan wato gwamnatin soji wanda ba a same shi wato a mulkin wato demokuraɗiyya a ƙasar ta Nijar ba.
Wanda kuma ka san cewa wannan mulki na Nijar ya ja kwaɗayi na wato mulkin wato soji a wasu ƙasashen Afirka da dama, har da wato Najeriya, wanda babu shakka 'yan ƙasar ta Najeriya wasu da dama sun so juyin mulki a ƙasar ta Najeriya, domin suna ganin hakan zai jawo wato gyaran wato ƙasar ta Najeriya da kuma ci gabanta da kuma ingantaccen tsaro a kafatanin ƙasar ta Najeriya, wanda ake fama da wato fatara da kuma wato tsadar rayuwa da kuma wato taɓarɓarewar tsaro, wanda hakan ne ya sa su ma 'yan ƙasar ta Najeriya suka dinga tunanin wato juyin mulki na ganin hakan wato zai iya jawo da wato tafarkin wato tattalin arziki da kuma wato ingantaccen tsaro a kafatanin ƙasar. Sai dai wasu na ganin cewa mulkin demokuraɗiyya a Najeriya shine mulki wanda zai gyara wato ƙasar ta Najeriya. Sai dai kawai matsala guda ɗaya, 'yan ƙasar ba sa tantance waɗanda za su zaɓa da kuma wanda ya kamata wato a zaɓa. To masu sauraro, menene ra'ayinka akan irin abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya akan wato batu akan wato taɓarɓarewar tsaro da kuma wato tsadar rayuwa da kuma wato irin ci gaba da wato maƙwabciyar ƙasar ta Najeriya take samu, wato Jamhuriyar Nijar, tun bayan wato batu akan juyin mulki? Shin menene wato alaƙa na wato wanda wasu na ganin cewa idan wato tafarkin demokuraɗiyyar Najeriya ya bi wato tafarkin da wato soji suke bi a ƙasar ta Nijar, to fa babu shakka za a kawo babban ci gaba a ƙasar ta Nijar. To dai ƙarshe a Najeriya, ƙarshen labaran da muke tafe da shi kenan. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta yi mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.